أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sada mu a yammacin yau, yammacin Asabar 20 daidai ga cikin watan Ramadan, shekara 1445 bayan hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina. A shi gaba da darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda muna cikin suratul Ma'ida. A jiya mun fara wannan sura, mun kai aya ta 2 a cikin wannan sura. A yau insha Allah za mu tashi akan aya ta 3 a cikin suratul Ma'ida. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora da muwafaqa wurin fassara wa'annan ayoyi na Alƙur'ani, kamar yadda muke addu'ar Allah Maɗaukakin sarki ya amfana mu da abin da muke karantawa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم.
Allah Maɗaukakin sarki a farkon sura dama ya gaya mana cewa ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud uhillat lakum bahimatul an'ami. Allah ya ce an halatta muku dabbobin ni'ima gaba ɗayan su, ku yanka ku ci, illa ma yutla alaikum, in banda abin da za a karanta muku ji nan gaba ko abin da ake karanta muku cikin ababen da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta muku. To wannan ita ce ayatul muharramat, ayan da take bayyana mana nau'ukan wato dabbobin ni'iman da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta mana cin naman su. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya fara da cewa hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bi wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala as-sab'u. Wa'annan nau'uka ne guda tara hakan nan ko? Abu na farko Allah ya ce hurrimat alaikum, an haramta akanku, ko wa'annan mu'minan ake magana. Ya ayyuhal ladina amanu, an haramta akanku almaitatu, abin da yake mushe, waddamu, haka nan an haramta muku jini, walahmul khinziri, an haramta muku naman alade, wa ma uhilla, da duk wani abin da aka kururuta li ghairillahi bihi, su wani Allah da shi, aka kururuta wani Allah da shi wannan dabbar, aka yanka ta da sunan wani Allah ko kuma aka yanka ta don wani abu ba Allah ba. Wal munkhaniqatu, haka nan dabba wanda aka shaƙe ta, wal mawquzatu, ko wanda aka bige ta, wal mutaraddiyatu, ko wanda ta faɗo daga sama, wan natihatu, ko kuma wanda wata dabbar ta soke ta, wa ma akala sabu, da ma abin da namun daji suka ci wani ɓangare nasa suka kashe wannan dabbar, duk waɗannan ababe Allah subhanahu wataala ya ce an haramta mana su. Illa ma zakkaitum, in banda abin da kuka yanka. Wa ma zubiha, haka nan Allah ya ce ya haramta abin da aka yanka alan nusubi, akan gumaka. Wa an tastaqsimu, haka nan Allah madaukakin sarki ya haramta da ku rinka rarraba al'amura bil azlami, da kibbau. Zalikum, wa'annan ababe gaba ɗaya ta'amuli da su, wato fiskun, fasikanci ne, wato fita daga da'ar Allah ne zuwa ga da'ar Iblis. Allah ya ce al-yawma, a yau ɗin nan da aka saukar da wannan ayar, Allah ya ce a wannan ranar ya isa allazina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta sun ɗebe tsammanin min dinikum, diga rusa addininku ko kuma shafe addininku ko kuma cin nasara akan addininku, addinin musulunci. Fala takhshawhum, da haka kada ku ji tsoron su, wakhshawni, ku ji tsoro na ni, inji Allah madaukakin sarki. Al yawma, diga yau ɗin nan da aka saukar da wannan ayar, inji Allah, akmaltu lakum dinakum, Allah yake na cikita muku addininku, wa atmamtu alaikum, sa'an nan kuma na cikita akan ku ni'mati, ni'imata, wa raditu lakum, na yaddan muku al-islama, wato addinin musulunci dinan ya zame muku addini. Faman turra, duk wanda aka tilasta shi, fi makhmasatin, a cikin wani yanayi na tsananin yunwa, ghaira mutajanifin, wanda wannan din ba ya karkata li ismin, zuwa ga sabon Allah ba, fa inna Allah, lalle Allah madaukakin sarki, ghafurur rahim, mai gafara ne ko mai rahama. Mu sake komawa farkon aya da Allah ya ce hurrimat alaikumul maita, an haramta muku abin da yake mushe, wato abin da ya mutu ba a yanka shi ba, ya mutu babu wani abu na rauni a jikinsa, wanda dai ake kiransa mushe. Akwai mutuwa daban, akwai kuma wato idan aka ce abu kaza ya mutu daban da idan aka ce abu kaza ya zama mushe, ko ba haka ba? Idan aka yanka ya mutu ma ya mutu ne, idan ma aka shaƙe ya mutu dai ya mutu ne, idan ku haka nan ya rashin lafiya ya faɗi ya mutu nan ma dai ya mutu ne. To amma abin da ake nufi wanda ya zama mushe haka nan ba a yanka ba, ko faɗuwa yi da makamantansu ko rashin lafiya. To waddama, haka nan ma jini, shi ma wannan nau'i na jini, kamar yadda ya zo a wata ayar, qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maitatan aw daman masfuha. Jini wanda yake mai kurara yayin da aka yanka dabba ko aka soke wani ɓangare na dabba ko na jikin ɗan adam, wannan jinin da yake fetsowa shine jinin da Allah subhanahu wataala ya haramta. Saboda a zamanin jahiliya da ma nau'uka daban na kafirai suna iya amfani da wannan jinin, sukan tare wannan jinin su daskarar da shi, su maida shi ma wani nau'i na abinci mai tsada wanda ma ba kowa da kowa yake irin wannan abincin ba, alhalin ko najasa ne, haramun ne, Allah subhanahu wataala ya haramta. To a zamanin jahiliya su ma suna amfani da wannan jini, don haka Allah subhanahu wataala ya ce ya haramta wannan jini. To amma game da abin da yake mushe da abin da yake jini, akwai abubuwan da addinin musulunci ya ware mana su. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa uhilla lana damani maitatani wa damani, an halatta mana nau'uka guda biyu na waɗanda suke mushe, sa'an nan kuwa an halatta mana nau'uka guda biyu na jini. Fa amma damani, amma annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam ya ce fa amma almaitatani, amma matattun nan guda biyu su ne alhutu wal jaradu, kifi da kuma wato fara. Shi kifi dabba ce wanda Allah subhanahu wataala ya halicce ta, ba ta rayuwa sai cikin ruwa. Da zaran ka fiddo wannan kifi daga ruwa, daga ƙarshe dai zai mutu, bai iya rayuwa inda babu ruwa. To.
To duk wata dabba wanda take ɗaukan siffa iri ta kifi bai iya rayuwa sai cikin ruwa, sa'annan kuwa wannan dabbar Allah subhanahu wata'ala ya halatta a ci namanta, to ko da ta faɗi ta mutu ba a yanka ba, wannan dabbar za a ci namanta. Kai hasili ma kifi ba a yanka shi. An gane ko? To Allah subhanahu wataala, annabi ya ce wannan Allah madaukakin sarki ya halatta mana. An gane ko? Haka nan fara, ita ma Allah subhanahu wataala ya halatta mana namanta saboda me? Fara ba ta da jini mai gudana a cikin jiki. To duk wata dabba ma ta tudu wanda take ɗauke da wannan siffar, ita ma Allah subhanahu wataala ya halatta mana idan ta mutu. Yanzu kaman fari idan aka ce sai an kama an yanka, ai kaga aikin na da wahala. To haka nan akwai wa'annan ƙwarin nan da suke fitowa lokacin da aka fara ruwan sama, su ma kaga akwai masu cin su da yawa. Dan ma ba za a ce sai an yanka ba saboda su ba su da jinin da za a yanka. Dama asalin abin da yasa Allah subhanahu wataala ya haramta mana, saboda wannan jinin da ake yanka dabba, wannan jinin ya fetso ya kuraro ya fita, yana ɗauke da nau'uka na cututtuka daban-daban. To komawar wannan jinin a cikin jikin dabba, a zo a ci namar a hakan nan ba a yanka wannan dabba jinin ya fito ba, yakan gadarwa al'ummomin cututtuka daban-daban. Kamar yadda muka san sauran abubuwan da Allah subhanahu wataala ya haramta mana su gaba ɗaya, ya haramta mana su ne saboda suna kawo mana illoli ko ma a gangan jikinmu, ko a hankalinmu, ko kuma a ruhinmu. Sukan cutar da mu ta fuskar duniyarmu, haka nan ma ta fuskar lahirarmu. To shi yasa Allah subhanahu wataala yake haramta mana su. Amma duk abin da ya kasance bai cutar da ɗan adam ta fuskar hankalinsa ko ruhinsa ko gangan jikinsa, bai cutar da shi a duniya ko a lahira, Allah subhanahu wataala ba zai haramta mana su ba. Da Allah ya ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, ya halicci abin da ke ban ƙasar nan gaba ɗaya saboda amfanin mu, sai dai abubuwan da Allah ya ga za su iya cutar da mu, sai Allah subhanahu wataala ya haramta mana su. To shi yasa a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wa'annan nau'uka guda biyu su kam idan suka mutu naman su ya halatta a gare mu saboda wa'insu dalilai na musamman. To ya ce fa amma damani, amma nau'uka na jini guda biyu da Allah madaukakin sarki ya halatta mana sune alkabidu wa tihal. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wannan hanta, hanta kun san jini ne, amma duk da haka tunda jini ne wanda bai ɗauke da cutarwa, sa'annan kuma yana da amfani ga ɗan adam, Allah subhanahu wata'ala ya halatta mana wannan jini. Haka na at-tihal, saifa, ita ma nau'i ne na jini, amma duk da haka Allah subhanahu wata'ala ya halatta mana. Haka nan kuma duk wani jinin da ke ragewa bayan an yanka dabba, jinin da zai kuraro ya kurara ya zuba, sa'annan kuma akwai wanda yake ragewa a tare da nama, wannan jinin duk yadda ka wanke nama zaka ga akwai jini jini a cikin wannan nama. To wannan bai daga cikin jinsin abin da aka haramta mana na wannan jini, saboda idan ka ce sai ka wanke wannan naman jini ya daina fitowa, wannan jinin da ya rage shi yake ɗauke da ɗanɗano na zaƙin wannan nama. Idan ka gama wankewa ka ci gaba da wankewa har wannan naman ya daina fitar da jini, to kuma wannan namar ya koma ya zama kamar tsumma, ba za ka ji wani ɗanɗano kuma duk wani gatan da aka ma wannan nama. An gane ko? To shi yasa a nan hurrimat alaikum maitatu banda wa'ancan abubuwa da muka ambata. Waddamu haka nan ma banda wannan nau'i na jini da aka ambata. Amma duk wani jinin da ya kuraro, to wannan jinin ya zama najasa, yana da cikin abubuwan da Allah madaukakin sarki ya haramta. Shi yasa irin wannan jinin idan ya fantsamo ya taɓa maka tufafi, idan dai yana da yawa gwargwadon, wato akwai abin da malamai suka kaddara kaman faɗin wato dirhami. Idan ya wuce faɗin dirhami, to wannan jinin sai ka wanke sa'annan ka iya sallah da wannan tufafin. In ya taɓa jikinka ko ya taɓa tufafinka ko inda zaka tsaya kai sallah sai ka wanke saboda ya zama najasa. Ina fata an gane. Amma in ban da wannan jinin, kaman mahauta zaka ga tufafin su akwai jini, wannan jinin da ya rage a cikin nama wannan ba zai hana sallah ba. Ko da gaba ɗayan tufafin ya zama jini, yana iya sallah da wannan tufafin, shi ba najasa bane. Sai dai kawai saboda ƙazanta a wanke saboda tsafta. Ina fata an gane. Amma da zai yi sallah da wannan tufafin haka ya halatta. An gane ko? To amma wannan nau'i na jini wanda yake ɗauke da cututtuka, wanda yake najasa, shi Allah subhanahu wataala ya haramta mana wannan nau'i na jini, saboda a bambanta wato rayuwar musulmi da rayuwa na wanda yake mushriki ko kafiri. Abu na uku, Allah maɗaukakin sarki ce wa lahmul khinziri, haka nan naman alade. Shi wannan alade, alade na gida ko na daji gaba ɗaya Allah subhanahu wata'ala ya haramta naman alade. Haka nan malamai suka ce, shi naman alade da Allah maɗaukakin sarki ce wa lahmul khinziri, gaba ɗayan naman alade da kitse da fatar da komai da komai na alade najasa ne, haramun haramun haramun. Har waɗansu malamai sun rawaito cewa shi alade tun da aka saukar da Annabi Adamu har zuwa tashin kiyama Allah subhanahu wataala bai taɓa halatta naman alade ba. Ina fata an gane. Sabida shi alade gaba ɗayansa babu wani alkhairi a tare da alade. Gaba ɗayansa najasa ne. Gaba ɗayansa cuta ce. An gane ko? Shi yasa wato wa'annan da suke amfani da naman alade suna sanya naman alade a abubuwa da yawa waɗanda suke cutar da ɗan adam. Ko lokacin corona da ake corona mun sha magana akan cewa an rawaito cewa wa'annan magungunan da aka sa waɗanda suke wai rigakafi na corona, an bayyana cewa a gurare da yawa cewa ana haɗawa da wani ɓangare na naman alade. Kuma duk ƙanƙantar abin da yake na alade a sa shi a cikin abu najasa ne, haramun ne a yi amfani da shi. Haka nan ma nau'i na giya. Mun sha faɗakarwa, kama a cikin Zadul Ma'ad idan ka duba akwai Imamul Jauzi ya kawo bayanai, ya ce Allah subhanahu wata'ala ya haramta giya, ya haramta naman alade saboda cutar wanda suke wa ɗan adam. Ba yadda za a yi kuma a lokaci guda a ce kuma akwai wani nau'i wanda zai kawo wa ɗan adam lafiya ko makamanci haka a cikin waɗannan jinsuka da Allah subhanahu wata'ala ya haramta. Sa'an nan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam so da yawa akwai wani hadisin da yake cewa babu warakar al'umma ta ga duk wani abin da yake najasa. To don haka naman alade dai Allah subhanahu wata'ala ya ce ya haramta mana. Dole ne mu kauracewa duk wani abin da yake alaka da naman alade ko wani ɓangare na alade ko da fata ne. Wa ma uhilla li ghairi llahi bihi. Sa'an nan da duk wani abin da aka ambaci sunan wani Allah a kansa. Wato, kaman masu zuwa su yanka dabba da sunan aljani, ko sunan wani mala'ika, ko sunan wani shaiɗani, ko sunan wani gunki, ko sunan wani ɗan adam dai, a yanka dabba da wannan sunar, an kururuta sunan wani Allah a kansa, to wannan dabbar ta haramta. Me yasa? Saboda yanzu dabbar ta zama an kashe ta ne saboda amfanin shaiɗani. To tunda haka ne, dalilin haka Allah subhanahu wataala ya haramta wa bayinsa mu'minai alaƙa da wannan namar, ya haramta musu cin wannan nama. To sai Allah ya sake cewa wal munkhaniqa. Me yasa aka sake mana ta munkhaniqa? Tunda kun ga da Allah yake hurrimat alaikum maita, mushe dai ya haramta, ko ba haka ba? Al munkhaniqa yana iya shiga ciki, saboda al munkhaniqa ita ce dabbar da aka shaƙe ta ko ta shaƙe kanta har ta mutu. Ba ƙarshe ba, dama an ce dabbar da ta shaƙe kanta, to ka san idan ta shaƙe kanta ta mutu, daidai tana cikin almaitata wanda ta mutu mushe, ko ba haka ba? To abin da yasa Allah subhanahu wataala ya maimaita a nan, saboda su Larabawan lokacin da ake saukar da Alqur'ani, ake kafa dokokin musulunci, so sun bambanta tsakanin dabban da ta yi rashin lafiya ta mutu da kuma dabban da aka shaƙe ta mutu. Ina wata an gane. To har yanzu ma akwai waɗanda suke da alaƙa da wannan, suna ganin cewa ya wato idan kana so ka ci naman dabba kana iya kama dabba kawai ka shaƙe ta haka mutu. Shikenan ka je ka dafa abunka. Amma wannan ba aqida ta musulmai ba. To idan kana yawo a ƙasashen duniya, musamman idan kana zuwa a ire-iren ƙasashen waɗanda suke ba musulmai ba, musamman waɗanda ilimin addinin musulunci ma yayi nesa da su, to za ka ga ire-iren waɗannan al'adun a ciki a tare da su. To shi yasa Allah sai ya maimaita waɗannan abubuwan, wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan natihatu, gaba ɗayan su Allah subhanahu wataala ya bayyana mu cewa ko da sun yi rashin lafiya sun mutu, ko a'a dabbar wani ne ya shaƙe ta ta mutu, ko kuma a'a ita ta shaƙe kanta ta wata hanya ta mutu, duk dai ta zama mushe. Allah subhanahu wataala ya haramta nama. Menene dalili? Wannan abin da ake buƙata na najisa ya fito daga jikin bai samu fitowa ba. Haka wannan abin cutarwa ne yana nan a cikin jikin wannan dabba. Wal munkhaniqa wal mawquzatu, haka nan dabban da aka buge ta ko aka jefe ta da wani abu sai ya kashe ta.
To ita ma ta shiga cikin waɗanda ba a cin naman su, najisa ne. Kun ga su ma har yanzu akwai waɗanda suke ta'amuli da wani nau'i na wutar lantarki, kawai sai suka kama dabba su sa a ciki, sai wannan wutar lantarki ya yinka bubbuge wannan dabbar har ta mutu, ko ya canye mata jini har ta mutu, ko ba haka ba? To duk waɗannan nau'uka ne na najasa. Shi yasa zaka ga a yau muna fama da cututtuka daban-daban, saboda shakuwanmu da muka yi da waɗannan da suke ba musulmai ba, sa kiyaye dokoki na addinin musulunci, sa'annan kuma muna cin abincinsu, musamman abin da yake nama wanda yake alaƙa da najasa da sauran waɗansu abubuwa waɗanda ake shakuɗa su da giya da makamantansu. Shi yasa waɗannan cututtukan suna shafar mu. A ta neman magunguna ba a samu, a ta tambaya waɗannan cututtukan babu su a da, to saboda ta'amuli da waɗannan abubuwa da ake ta yawan yi a yanzu. Da haka waɗannan dabbobi, ire-iren wannan naman da aka bugi dabba har ta mutu, to ta zama mushe, ita ma ba a cin naman ta. Wal munkhaniqatu wal mawquza wal mutaraddiyatu, haka nan dabbar da take wato ta gangaro daga saman wani abu ta faɗo, ko ta faɗo cikin rami sai ta mutu, to wannan ma ta zama mushe. Wan natihatu, haka nan dabbar da wata dabba ta mata ƙaho ta soke ta har ta mutu, to wannan ma ta zama mushe. Ko da kuma ɗan adam ne ya ɗauko mashi ko adda ko wani abu sai ya sassare dabba ko ya soke ta har ta mutu, wannan dabbar ita ma ta zama mushe. An gane ko? Wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala sabu'u, haka nan dabbar da namun daji suka kashe ta, ko sun ci wani ɓangare nata ko ba su ci wani ɓangare nata ba dai, wannan dai dabbar ta zama najasa, ita ma dai ta zama mushe. An gane ko? Sai Allah ya ce illa ma zakkaitu, in banda abin da kuka yanka. To, faɗin Allah subhanahu wataala illa ma zakkaitu, in banda abin da kuka yanka. Wa'insu malamai sun ce to, illa ma zakkaitu ɗin yakan koma zuwa ga wa ma uhilla li ghairi llahi bihi wal munkhaniqa wal mawquza wal mutaraddiya wan natiha wa ma akala sabu. Dabbobi guda nawa? Guda shida. Yace dukkan waɗannan nau'uka abinda ake nufi illa ma zakkaitu, ɗayan daga cikin waɗannan ababen da aka ambato ya faru da dabba, amma kun zo kun riske ta bata kai ga mutuwa ba. Kun riske ta bata kai ga mutuwa ba, to sai kuka kawo ka aka yanka ta, to wannan lokacin Allah subhanahu wataala ce ya halatta a ci naman ta saboda kun yanka ta. Illa ma zakkaitun yakan koma zuwa ga waɗannan dabbobin, idan kuka tarar da su da rai kuka yanka, to nan ka Allah subhanahu wataala ya halatta mu. An gane ko? Mafi yawan jumhurin malamai abin da suka tafi akai kenan. Amma akwai waɗansu da suka ce illa ma zakkaitu, wato istisna'i ne munqati, bai alaka da abin da yake baya. Cewa Allah yi hurrimat alaykum al-maytatu wad-damu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghayri llahi bih wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala sabu, duk Allah ya haramta wa'annan kawai kai tsaye. Illa ma zakaitu, wato sai dai abin da kuka kama dabba lafiyayya, kuka kama ta da ranta, kuka kwantar kuka yanka, to wannan kaɗai Allah Maɗaukakin sarki ya halatta muku. Ina fata an gane. To kenan Imam Malik yana daga cikin riwayoyinsa mafi rinjaye wanda ke nuna cewa shi ya tafi akan wannan fatawar. Da haka zaka ga a littattafan Malikiya idan ana kawo maganar mushe, aka kawo wannan, zaka ga ana nuna cewa idan dabba ta yi rashin lafiya ko wani abu cikin abubuwan nan da muka ambato ya faru da ita, aka zo aka tarar da ita da rai, amma aka duba aka ga wannan dabban idan ma aka barta ma mutuwa za ta yi, idan ma aka yanka ma dai mutuwa za ta yi, wannan ba za ta rayu ba, to wannan ko da ka yanka ba za ka ci nama. Haka nan Imam Malik ya tafi da da yawa daga cikin ɗalibansa. Amma jumhurin malamai sun saba wannan fatawar, suka ce a'a, wannan ai ɓarnata nama ne, illa ma zakaitun yakan koma zuwa ga wa'annan ɗin ne. Da wannan ne muke dogaro. Ai kun ga a yau da yawa ba a san ma kan mazhabar Malikiya su ba su kan wannan ba, duk da cewa mun fifita mazhabar Malikiya akan sauran mazhabobi, amma za ka ga dabba dai da zaran an zo an tadda ta da rai ana iya yanka ta, aka yanka to za a ci nama. Wannan ke nuna mana cewa wato wannan shine abinda insha Allah ya fi zama daidai. To don haka Illa ma zakkaitum. Idan ko ka ce a'a kai kana kan mazhabar malikiyan, babu laifi, duk illa ma zakkaitum yana iya ɗaukan wannan. To sai ɓangare na uku kenan, Allah ya ce wa ma zubiha ala nusubi. Haka nan wa hurrima alaikum ma zubiha ala nusubi kenan, an haramta muku abin da aka yanka akan gumaka. Wato annusubi ba wai gumakan da ake sassakawa kamar yadda aka san gumakan da ake tsaidawa a samu su zane da makamantansu ba su ne nusub ba. Asalin abin da ake kiransa nusub, akwai waɗansu duwatsu ne na musamman wanda akan waɗannan duwatsu suke yanka waɗannan dabbobin. Suna yanka waɗannan dabbobin kuwa da niyyar bauta waɗannan gumaka ko makamantansu. To ire-iren waɗannan dabbobin da ake yankawa a irin waɗannan guraren da waɗannan manufofin, to Allah subhanahu wata'ala ya ce ya haramta wannan nama. An gane ko? Abin da yasa ake kiran annusub gunki, saboda wannan yankan da suke yi su da niyyar ibada ce, da niyyar bauta ce, amma bauta ta jahiliya. To amma yanzu inda zaka je ka kwantar da dabbanka akan waɗannan duwatsun ba da niyyar ibada ba, sai ka yanka ta da sunan Allah, bata haramta ba saboda ba niyyar ibada ba, amma mahalli ne kawai suka ware, waɗansu duwatsu ne suna musu wannan yankan. To don haka sai aka kira waɗannan duwatsun su ma a matsayin gunki. Wa ma zubiha ala nusubi. Haka nan Allah madaukakin sarki ce an haramta muku wa an tastaqsimu bil azlam, an haramta muku kuma ku rinƙa rarraba al iqtisamu, raba abu, bil azlam ta hanyar kibbau. A zamanin jahiliya suna amfani da waɗannan kibban a matsayin kamar yadda muke istikhara a yau. Kowannensu duk wani magidanci yana da kibiyoyi guda uku, shi ya sanya su a kwari ya ajiye a cikin ɗakinsa. Duk wani abin da ya taso, idan zai yi aure ne, ko zai aurar ne, ko zai yi wani abu ne, sai ya ɗauko wai wannan da shi zai yi istikhara. A ɗayan kibiya an rubuta if'al, ka aikata. A ɗaya kuma an rubuta la taf'al, kada ka aikata. An gane ko? A ɗayan kibiya kuma sai aka barta haka nan kawai, babu komai. To idan ya zo sai ya ɗau wannan kurin sai ya karkaɗa ya karkaɗa, yana buƙatar yin wani abu ko tafiya. Bai san wannan tafiyan wai alkhairi ne yayi tafiya ko kada yi tafiya, ko wannan auren da zai yi bai san alkhairi ne ko ba alkhairi ba, to yana so waɗannan kibban su fiddo masa da menene ya kamata yi. To sai ya karkaɗa ya karkaɗa sai ya zaro guda. Idan ya zaro, dukkan su dama masu kamanni ne, baka iya ganewa sai dai ka fito a kansu ne aka rubuta. To idan ka fito ka ga if'al, to wannan kibiyar ta baka sa'a, ka aikata kawai, baka da matsala. To da zaran ka fito katar la taf'al kuma, a'a to babu alkhairi a ciki. Ko tafiya ne sai ya fasa, idan aure ma sai ya fasa, duk wani abin da zama zai yi sai ya fasa. Idan ya fitar, ya tarar ya fitar da wannan da bai ɗauke da komai, to shikenan wannan kuma abun bai gaya masa komai ba, yanzu ba lokacin maganarsa ba, wataƙila wannan aljani yana shan yana bacci tura, bari ya ƙyale shi ya huta. Sai bayan wani lokaci zai sake dawowa, zai ci gaba da yi, sai ya an fitar masa da abu guda ɗaya, ko ka yi ko kada ka yi. Shi yasa Suraqatu ibn Malik, wani wanda yake an bashi wato dukiya mai ɗumbin yawa, aka masa alƙawari lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar za su yi hijira daga Makka zuwa Madina. Kun san sun fita, sauran kafurai ba su sani ba, ana nan ana ta neman su, sai aka yi tukunci ga duk wanda ya samu ya gano su, za a bashi dukiya mai ɗumbin yawa. To shi Suraqatu ibn Malik yana daga cikin waɗanda suka fi shahara wurin sanin lungu da saƙo da hanyoyi na zuwa Madina gaba ɗaya. Aka masa wannan alƙawari. To shi kuma ya ɗau alƙawari sai ya gano su, sa'an nan kuma ya zo ya karɓi wannan dukiya. Amma kafin ya tafi, shi ma sai ya yi wannan al-iktisam ɗin. To shi ya ta maimaita duk lokacin da ya yi kuma ya fitar, sai ya fitar da wannan kibiyar take ɗauke da zata kada ka aikata. Amma duk da haka ya nace sai sanda ya bi su. Da ƙarshe ai shi ma ya musulunta. Ya je ya bi su ya gano su, amma bai cimma burin abin da yake buƙata ba. Da ƙarshe ya musulunta. To, ire-iren waɗannan abubuwan su ne Allah subhanahu wa ta'ala ya musanya mana su da cewa idan ka tashi za ka yi abu, sai ka yi nafila raka'a biyu, sai ka karanta addu'ar istikhara. Sai ka karanta addu'a ta istikhara. To shikenan ya maye gurbin waɗancan abubuwa na jahiliya, saboda ɗan adam shi karan kansa ya san cewa yana tafiya a cikin duhu a rayuwarsa. Ya kullum yana neman abin da zai haskaka masa rayuwarsa, abin da zai miƙar da shi, ya shiryatar da shi abubuwan da ya kamata yi. Da haka Tun da wannan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bayyana nuna musu abin da ya kamata su yi ba, suna ta nema. Daga haka suka tsaro wa kawunan su wa'annan hanyoyi yadda za su rinka rarraba al'amura wa'anda suke masu kyau da wa'anda suke marasa kyau. To amma sai Allah madaukakin sarki ya zaɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiko shi da addinin musulunci, wanda da zaran ka bi addinin musulunci daga nan abubuwa gaba ɗaya za ka rinka tafiya ne akan haske. Allah subhanahu wataala ya dace. To sai Allah madaukakin sarki ce zalikum, wa'ancan al'amuran nan naku da aka ambata muku daga kan hurrimat alaikum maitatu, an gane ko, ko kuma ma daga aufu bil uqud har zuwa nan, Allah ce fisikanci ne. Al fisqu asalin sa fita da ƙarfi, zabura. To wanda ya aikata kawai ya zabura ya fita daga cikin da'ar Allah, ya je ya aikata abin da yake na sabon Allah. To har wa yau al fisqu idan aka ce mutum fasiki ne ake nufi, fasikanci yana ɗaukan ma'anoni guda biyu, yana ɗaukan kafirci, yana ɗaukan kuma aikata babban zunubi, shine fasikanci. An gane ko? Kamar yadda Allah madaukakin sarki cewa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbi. Sai yayi fasikanci na kafirci, ya bar bin umarnin Ubangiji sai ya kafirce. Wannan kafirci ne. An gane ko? Wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul fasiqun, ko ba haka ba? Wanda bai yi hukunci da abin da Allah madaukakin sarki ya saukar ba, wannan ma wa'annan su ne fasikai inji Allah madaukakin sarki. To a yayin da mutum ya ƙi hukunci da Alƙur'ani mai girma, ya ƙulla a cikin zuciyarsa cewa hukunci da Alƙur'ani bai dace da wannan al'umman ba, akwai wani nau'i na cutarwa ko na ƙuntatawa ko na wahalarwa, yanzu dole ne a koma akan wani tsari na daban wanda zai kawo wa al'umma sauƙi. Wato hukunci na Alƙur'ani akwai wani nau'i na zalunci kenan. To idan ya ƙudurci haka, to ya kafirta. Haka nan wanda ya ci abin da yake mushe ko jini ko najasa da simmar cewa wai wannan ɗin ba haramun ba ne, to wannan ma ya kafirta, da ya halatta abin da Allah subhanahu wata'ala ya haramta. Amma inda zai je ya yi hukunci da wani Alƙur'ani, shi kawai ya san ya saba wa Allah, ya san ba abin da ya dace da al'umma a musu hukunci da shi sai Alƙur'ani, ya san Alƙur'ani shine kaɗai gaskiya, shine kaɗai kuma adalci. Amma ya yadda ya hukunci da kundin tsarin mulki saboda shi yana cikin ƙasan da ake ikirarin cewa, ake rayawan cewa wai an ci mu da yaƙi, don haka dole muna ƙarƙashin wannan hukunci na kafirci. Tunda rayawa ne ake yi, ai bai kamata mu ce mu faɗi wannan maganar ma, abun kunya ne a gare mu, abun kunya ne, wai mu muka fi yawa kuma ta ya za a ci yaƙi akan waɗanda suka fi yawa? Kun ga abun kunya ne. To sai ya hukunci da kundin tsarin mulki, to wannan ya aikata sabon Allah amma ba bai kafirta ba. To haka nan ma wanda ya ci naman alade ko ya ci mushe ko ya sha jini, ya san cewa sabon Allah ya yi, ya yarda cewa abu kaza Allah ya haramta, haramun haramun haramun, amma ya aikata saboda shaidancinsa ko wani shaidan da ya ruɗe shi ko wani boka. To wannan ma shi ma yana cikin masu sabon Allah amma bai zama kafiri ba. An gane ko? To shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce zalikum fisq, wa'ancan abubuwan gaba ɗaya fasikanci ne. Sai Allah ya ce al-yawma ya isa allazina kafaru min dinikum. A yau wato su ko da suke kafurai sun ɗebe tsammani na cutar da addinin. Kafin a saukar da wannan ayar dama kafurai kullum ƙoƙarinsu da tunaninsu da himmarsu ita ce ya za a yi su ga bayan musulunci. Kuma ba su cire tsammanin cewa za su iya a wayi gari, wani rana za a samu ran da za a wayi gari babu musulunci a ban ƙasa. Suna ta ƙoƙarin wannan, suna ta da'awa akan wannan, suna ta ƙoƙarin tara dukiya saboda samar da wannan. To amma ranar da aka yi aikin hajjin ƙarshe, hajjil wada, hijjatul wada, a ranar da suka ga taron al'ummar musulmai a wannan hajji, da irin ƙarfinsu, da yadda kuma suke da ƙarfin imani, a wannan ranar sai suka tsaye tsammani suka ce kai, addinin musulunci nan ba addini ne wanda za a iya gamawa da shi ba. Addinin musulunci nan ba ranar ƙarewansa sai ran tashi a kiyama. To sai Allah madaukakin sarki ya tabbatarwa annabi da sauran mu'minai cewa yau ɗin nan kafurai sun tsorata game da al'amarin musulunci. Da haka ma duk wani wanda da yake tunanin cewa za a ga bayan musulunci yanzu ya cire wannan tunanin a ransa. An gane ko? To da haka Allah ya ce al-yawma ya isa allazina kafaru min dinikum. Tunda ko Sun cire tsammanin cin nasara akan addinin musulunci da musulmai. Menene ya rage? Allah shi fala takhshaw, kada ku taɓa jin tsoron su, ku cire maganan tsoron su a cikin zukatan ku gaba ɗaya. Allah subhanahu wata'ala ya umarce mu mu cire tsoron kafurai a cikin zukatan mu. Fala takhshawhum wakhshawni, ku ji tsoro na ni kadai, inji Allah subhanahu wata'ala. To menene dalilin da yau musulmai suke tsoratan wa'annan kafiran? Ko dai wai wa'annan din ba sa karanta wa'annan ayoyin ne? Ku duba ku ga abun mamakin da ke faruwa, yadda ake wulaƙanta musulunci da musulmai. Wai shugabanninmu musulmai suna nan suna durƙusawa a gaban gumakan nan nasu, wa'annan shaiɗanun, suna musu ɗa'a, suna musu biyayya. Wai har yanzu abin da ake cewa wai ƙasar Isra'ila tana kiran cewa wai sojojin suna neman ƙasashe Misra da Imarat da waɗansu ƙasashe da wata ƙasa, wai su tura sojojin su ne suna neman su je su yi faɗa da musulmai yanzu. Tunda su sun kasa, sun yi iya abin da za a iya, dama mun san su matsorata ne. Kuma na sha gaya wa mutane tun ran da aka fara wannan faɗan, nace ni dai ina addu'a ran da sojojin Isra'ila za su yi kuskure su je sun shiga Gaza a ƙasa, dan na san su ba su taɓa faɗan ƙasa ba, idan suka je kuma ba za su fita lafiya ba. Addu'a ta su shiga, sun shigan kuma. To menene sakamakon? Guduwa suka yi yanzu. To yanzu suna ƙoƙarin su jawo kuma wa'annan ƙasashen. Da alamu, bisa ga dukkan alamu kuma akwai yaro wa'annan ƙasashen za su yadda. Sun gwammace su je su ta kashe ‘yan uwansu musulmai, musulmai suna kashe su, da a ce sun je sun tinkari wa'annan baƙaƙen arna, wa'anda Allah subhanahu wata'ala ya ce fala takhshawhum wakhshawni. To a wannan sa'ilin menene matsayin idan aka ce yau sojojin ƙasar Misra da waɗansu ƙasashe sun tinkari wannan yanki, menene makomarsu? Bayan ayoyin da muka karanta a can baya, hukuncin ka tinkari ɗan uwanka musulmi a matsayin zaka kashe shi. Su wa'ancan idan suka rama suka kashe su, sun kare kansu ne. Su suna faɗa ne na kare kai yanzu, ba wai su suka ɗaukar masu suka kai ba, amma wa'annan da suka taso suka je, menene matsayinsu? Ba su ne su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ba kenan, munafukai, munafurci kuma na aqida. In dai munafurcin ka ya kai zaka bi umarnin kafiri, ka je ka kashe ɗan uwanka musulmi. To wannan ai ba menene bambancin ka da kafiri? To don haka ƴan uwa, wato muna cikin wani yanayi, ba komai ya sanya mu a cikin wannan yanayin ba, ba ma karanta Alƙur'ani muna aiki da Alƙur'ani. Amma Allah subhanahu wata'ala ya haramta mana mu ji tsoron kowane iri kafiri. Fala takhshawhum wakhshawni. Saboda mai Allah subhanahu wata'ala yana tare da mu. Ya ɗau alƙawari zai taimakawa bayinsa. Zai taimakawa bayinsa waɗanda suke mu'minai. To don haka idan kana tare da Allah kada ka ji tsoron dukkan wani kafiri. Fala takhshawhum wakhshawni. Wannan ita ce ka'ida. Sai Allah ya sake cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum. A yau na kammala muku addini, ba wani abin da za a buƙata kuma cikin addini wanda ba a same shi ba. An gane ko? Wato kafin a yi hijjatul wada, addinin musulunci yana nan yana ta ƙaruwa, yana ta ƙaruwa, yana ta ƙaruwa. Aka zo daga tauhidi, aka koma kan zakka, aka koma kan sallah, ko daga tauhidi, sallah, zakka, aka je kan azumi, hajji shine rukuni na ƙarshe da aka farlanta wa musulmai, ko ba haka ba? To a wannan hajjin guda ɗaya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ne na ƙarshen nan, shine a nan aka saukar da wannan ayar ake cewa yau kam wato addinin musulunci ya kammala. An karantar da mu tauhidi, an karantar da mu sallah, an karantar da mu azumi, an karantar da mu zakka, an karantar da mu hajji. Ba rukunai guda biyar ba ne dama. To shikenan addinin musulunci ya kammala. Duk waɗansu abubuwa da kuma da ake buƙata na dokoki da ƙa'idoji da sharuɗa a cikin addinin musulunci gaba ɗaya Allah subhanahu wata'ala ya bayyana su a cikin Alƙur'ani da kuma hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa atmamtu alaikum ni'mati, haka nan kuma na shikita muku ni'imata ta addinin musulunci. An gane ko? Kammala wannan addinin musulunci shine kuma ni'ima wanda Allah subhanahu wata'ala ya shikita mana. Wannan ke gwada maka cewa a sai babu wata ni'ima sama da Allah subhanahu wata'ala ya arzuta ka da addinin musulunci. Ya baka ilimi na addinin musulunci, Ya baka ikon tsayuwa da dokoki na addinin musulunci sau da ƙafa, ya baka ikon nisantar ayyuka na sabon Allah, to wallahi wannan shine babban arzikin da Allah madaukakin sarki zai iya ba ɗan adam. Kamar yadda muka karanta, wa man yuti Allah wa rasulahu fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim. Ba a can ma Allah ya ce an'ama Allahu alaihim ba, anan kuma Allah subhanahu wataala ce wa atmamtu alaikum ni'mati ba. A cikin Fatiha kuma Allah ya ce siratal ladina an'ama Allahu alaihim, siratal ladina an'amta alaihim ba. To wannan ita ce ni'imar da Allah subhanahu wataala yake so ɗan adam ya samu. Amma mulki ko dukiya ko wani abu, dukkan wannan ribar kafa ce, ribar kafa ce. Amma wannan idan ka samu wannan, ko ba ka da naira a aljihunka, ba ka da komai, ka kwantar da hankalinka, kana cikin ni'imar Allah. Wannan abin da ya kamata kuma mu karanta, mu fahimta, mu karantar da ƴaƴanmu da jikokinmu da sauran al'umma gaba ɗaya. Babu dalilin da za a ce wai matasa saboda ba su da aiki sai aikin yi, ba su da sana'o'i, sai su zauna sai su kama shaye-shaye, sata, garkuwa da mutane, tare tituna, wai a ce wai matasa ba su da aikin yi. A'a, an ce maka in baka da aikin yi sai ka kama ta'addanci? Addinin musulunci bai karantar da haka ba. Idan baka da aikin yi, ga sana'o'i nan birjik, sa'an nan ka yi ƙoƙari ka yi sana'o'i gaba ɗaya ba su karɓe ka ba, ka dogara ga Allah. Ka dogara ga Allah. To wannan idan akwai irin wannan aƙida a cikin zukatan mutane, ba yadda za a yi za ka ga mutane suna ta ta'addanci akan al'umma wai saboda su ba su da aikin yi, ba su da sana'o'i, sun gama makaranta ba aiki. A wa ya gaya maka in ka gama makaranta sai ka samu aiki? Ko kuma in ayyukan ma renawa suke da yawan. Wannan duk kawai an bar tsari na addinin musulunci ɗan uwa, dole mu fada cikin wahala. Wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Na yadda muku addinin musulunci ya zama shine addinin ku guda ɗaya tilau. Da haka abinda Allah yake kira ku mu'minan, ku tsaya akan addinin musulunci, kada wanda ya kuskura ya rabu da addinin musulunci. Shine addini guda ɗaya wanda Allah ya yarda da shi. Wa raditu lakum al-islam dinan. Na yadda muku addinin musulunci a matsayin shine addinin da za ku rayu akai, ku mutu akai, sa'annan kuma ku samu rahamar Allah. To sai Allah subhanahu wataala ya koma akan wa'ancan abubuwan da aka ambata, hurrimat alaykumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri, har zuwa ƙarshe ɗinnan Allah ya ce faman turra. To yanzu mutum ne ya rasa abinci gaba ɗaya, yunwa za ta kashe shi, sai ya duba a gabansa naman alade ko kuma a gabansa mushe, an gane ko, ko a gabansa abin da yake giya. Itturra ko fi makhmasatin, a cikin yanayi na yunwa. Al makhmasatu shine yunwan da zai sa har cikin mutum ya koma ya mannu da kashin bayansa. Yunwa ta yi tsanani kenan ko, yunwan da idan ka bari za ta iya kashe ka. Kusan yunwa tana da sunaye daban-daban a cikin Larabci, kuma kowace suna sun ajiye ta ne a ƙarƙashin yanayin wato tsananin wannan yunwa. Kama akwai asaghabu aw it'amun fi yawmin zai masghaba ko yunwa, duk wa'annan sunaye na yunwa. To idan yunwa ta yi tsanani wanda mutum ya ga zai iya mutuwa, sai ya samu naman alade ya cinye. Sa'an nan kuwa ko kuma makamanci haka, ghaira mutajanifin li ismi, Allah ya ce amma banda wanda ya karkata saboda wato yin sabon Allah. Aljanaf shine karkatuwa, dama shi ba wai yunwar ta yi tsanani ba, yana fakewa ne kawai, yana neman dama yadda zai ci naman alade kawai, wataƙila ya wuni ne da yunwa kawai sai ya ce a to bari ya ci naman alade mana. An gane ko? Banda irin wannan, Allah ce sai yunwa ta yi tsanani. To sai ya yi amfani da ɗaya daga cikin waɗannan ababen, to wannan mutum Allah ce Allah ya gafarta masa, inna Allah ghafurur rahim, saboda yunwa. To a yayin da mutum ya tarar da kansa a cikin irin wannan yanayin, zai yi amfani da waɗannan ababen. Saboda me? Akwai dalilai guda biyu. Abu na farko, dama me yasa muka ce Allah madaukakin sarki ya haramta waɗannan ababen? Saboda cutarwar su ko? To duk wata cuta ƙarshen ta ba ta kashe ka ba, to yanzu yunwa za ta kashe ka. Sai ka yi amfani da waɗannan ababen. Dama cutarwa, rashin lafiyan wala Allah, idan ka ci naman alade, duk wata cutar da zaka samu, zaka je ka samu magani sai ka samu waraka. Ko ka sha giya ta cutar da kai, zaka je ka sha magani ka samu waraka. Ina fata an gane. Ko ya cutar da ƙwaƙwalwa, akwai lokacin da zai gushe.
To yanzu ita wannan yunwar za ta kai ka ga mutuwa kai tsaye. To da haka ayyar maka ka yi amfani da wannan shine mafi sauƙi. Akhaffu dararaini, mafi sauƙin cutarwa. Cutarwansa shi akan samu magani a samu waraka. Amma ita yunwa idan ta kashe ka babu ranar samun waraka, ka mutu ka mutu shikenan, mutuwa guda ɗaya ce. An gane ko? To dan haka Allah subhanahu wata'ala ya ce ya halatta mana saboda wannan. Idan mutum ya ga zai iya amfani da wannan saboda wannan cutarwa. Sa'annan za ka yi amfani da wannan abun a yayin da kake cikin wannan yanayin har sai ka ga ka fita wannan yanayin gaba ɗaya. Ba wai sau ɗaya kawai aka halatta maka ba. Ka ci yau, gobe ma aka wayi gari haka, yunwa za ta kashe ka, ka sake ci, jibi ma haka. Kana cikin tafiya ne, ka tarar da kanka a cikin daji, ka samu ga mushe, sai ka ci, ka ƙoshi, sa'annan kuma ka yi guzuri ka riƙe, ka ci gaba da tafiyarka. A yayin da ka zo ka hango gari can, ga gari yanzu ka iso, ka san dai yanzu ka kukuta daga sharrin yunwa ko, sai ka tona ƙasa sai ka binne wannan. Ba jefarwa za ka yi ba, idan ka jefar wani ya zo ya ɗauko ya cinye fa, sai ka tona ƙasa sai ka binne. Haka nan duk waɗannan abubuwan da Allah subhanahu wataala ya gaya mana. To shi yasa wani Bayahude ya tarar da Sayyidina Umar yake cewa akwai wata aya da kuke karantawa, wannan ayar da mu ne aka saukar mana da wannan ayar, to da za mu riƙi tarihi na ran da aka saukar da wannan ayar, kuma duk ran da shekara ta zagayo irin wannan ranar ta biyo sai mun yi walima, sai mun yi idi saboda farin ciki saboda saukar da wannan ayar. Sai Sayyidina Umar ya tambaye shi wata aya, sai ya karanta hurrimat alaikum maitatu har zuwa ƙarshe. Sayyidina Umar ya ce wallahi na fi kowa sani ran da aka saukar da wannan ayar da ma a inda aka saukar da wannan ayar da kuma lokacin da aka saukar da wannan ayar. Amma addinin musulunci bai yadda mana mu rinka idi saboda an saukar da aya rana kaza ko makamantansu ba. Yace an saukar da wannan ayar ne a ranar Arfa. Ranar Arfa kuma da yammacin ranar Arfa, kuma aka yi dace a wannan ranar, ranar Juma'a aka saukar da wannan aya akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka ita suratul Ma'ida tana daga cikin surorin da aka saukar a ƙarshe ƙarshen rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka hukunce hukuncin da suke a ciki ba ka samun wato shafewa na ayoyin da suke cikin suratul Ma'ida. Duk waɗansu ayoyin da aka saukar kafin ayoyin suratul Ma'ida, su waɗannan idan suka yi karo da ayoyin da ke cikin suratul Ma'ida, su ayoyin suratul Ma'ida suke iya shafe su, ba su za su shafe ayoyin da ke cikin suratul Ma'ida ba. An gane ko? To wannan kenan. Abin da ya rage na wannan ayar, mun yi bayanin faɗin Allah Maɗaukakin sarki illa ma zakkaitu, sai abin da kuka yanka. To ya za a yi wannan yankar shine mutane da yawa yau ana yanka ne ba a san yadda ake yanka ba, musamman idan ka je wurin masu sana'o'in sai da kaji, wallahi da yawansu ba su san yadda ake yanka ba, saboda cikin waɗannan dabbobin gaba ɗaya abin da ya fi wahalar yanka shine kaza, kuma su ne muka fita amuni da su ko. To ita kaza wato maƙogwaronta yana sama, harshen yana sama yana ƙasa. Da zaran ka kamo kai ka riƙe, to harshen sai ya gangaro. Kana yankawa baka sai ya zama baka yanka wannan maƙogwaron ba. Ƙa'ida ta yanka kuma ita ce malamai sun yi ittifaƙin cewa a yanka maƙogwaron nan guda biyu. Maƙogwaron da abinci ke bi da ruwa, a maƙogwaron da ruwa ke bi. Sa'an nan kuma waɗansu suka ƙara da cewa a yanka da waɗannan jijiyoyi na jini guda biyu wanda suke hagu da dama. To wannan ita ce yanka. An gane ko? Duk da cewa waɗansu malamai sun ce da zaran ka yanke maƙogwaro kawai ya wadatar. Tunda an tabbatar wannan dabbar za ta mutu. Tunda an yanke mata maƙogwaro, ko ba haka ba? Amma waɗansu suka ce har daga cikin buƙata ta yanka ita ce wannan jinin da yake najasa ya zubo. In ba an yanke waɗannan jijiyoyi guda biyu na jini ba, ba yadda za a yi wannan jini ya kurara ya zubo. An gane ko? To suka ce sai an yanka waɗannan. To zaka ga mafi yawa sukan kama kan kaza kawai sai su ja wuƙa, sai ka ga maƙogwaro ya kama ƙasa. Irin waɗannan su ne menene matsayin cin yankansu? To su ne waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye su game da waɗansu da suke wato farko farkon musulunta, suna kawo musu abinci, sai sahabbai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce waɗannan ba su daɗe da musulunta ba, hala dai ba su san hukunce hukuncen yanka ba, gashi kuma suna kawo mana abinci da nama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a ci da bismillah, shi da bismillah kenan. An gane ko? Shi da bismillah. Saboda yanka ne na musulmi, amma saboda rashin sanin yadda ake yankan, yayi yankan bisa ga kuskure.
Shi da bismillah. Amma idan kana sane, kai ka iya yanka, kai za ka tsaya ka wakilta kanka wurin yanka waɗannan kayan. An gane ko? To ƙa'ida ta yanka ita ce, ka kamo abin yankanka, sa'an nan kuwa ka kwantar da shi, in so samu ka kwantar da shi akan ɓangarensa na dama, sa'an nan kuwa ka fuskantar da shi alƙibla, amma duk wannan mustahabbi ne, ba wai dole ba ne. Amma ambaton sunan Allah, niyya dama za ka yanka, in lahiya ne lahiya, in kuma a'a na suna ne suna, in kuma a'a kana buƙatar ka ci nama kawai abu ne halal, amma dai ka ambaci sunan Allah, sa'an nan sai ka yanka. To idan kai haka, to yanka ta inganta. Malamai suka ce ko da mantuwa kai baka ambaci sunan Allah ba bisa ga mantuwa, yankarka halal ne, za a ci nama, babu matsala. An gane ko? Amma idan da gangan ka yi ambatan sunan Allah ba, abinda malamai suka fi tafiya akai, mafi yawan malamai, shine ba za a ci wannan yankan ba. Ba za a ci wannan yankan ba. Sa'an nan kuwa, amma akwai wanda suka ce za a ci yanka. In dai matsayinka na musulmi ka baro ambaton wannan sunan Allah, ba wai ka raina wannan sunan Allah ba. Menene ya sa ma ba za ka ambaci sunan Allah ba? Menene wahala a ciki? Ba a ce sai ka biya kuɗi sa'an nan ka ambaci sunan Allah ba. Kyauta ne aka bar maka ka ambaci sunan Allah kuma cikin daƙiƙa guda. Bismillah kawai. To me yasa ba za ka ambaci sunan Allah ba? Ya kamata ka je yankan wannan mutumin ba. An gane ko? Sa'an nan kuma ta wannan maƙogoron ake yankawa. Ko da ka zo inda za ka yanko ta ƙeya, har wannan wuƙar ta zo su zarce zuwa ga maƙogoro da jijiyoyin nan gaba ta yanke su, ba za a ci wannan yankan. Ba ta nan aka ce a yanka ba. An gane ko? To dole ne a yanka ta wuya, ta maƙogoro, sa'an nan kuma a yanke alal aƙalla wa'annan maƙogoron da kuma a haɗa da wa'annan jijiyoyin. To wannan ita ce ƙa'ida ta yanka. To don haka ‘yan uwa, wannan shine takaitaccen bayanin da za mu iya samu a cikin wannan ayar, sai mu shiga aya ta 4 kenan. Na'am.
يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب.
Sai Allah maɗaukakin sarki ce yas'alunaka, suna tambayarka, ma za uhilla lahum, menene aka halatta musu? Qul, kashe musu, uhilla lakum, an halatta muku, at-tayyibatu, wato tsarkakakkun al'amura, ko kuma tsarkakakkun abinci, ko kuma tsarkakakkun dabbobi waɗanda ba sa ɗauke da cutarwa. Wa ma allamtum, hakanan an halatta muku wato abin da kuka sanar minal jawari'i, na dabbobi waɗanda suke masu raunata dabbobi, an gane ko, masu jin musu rauni sa'an nan su kashe su ta wannan hanya. Mukallibina, kuna yanayin ku kuɗin masu riƙe waɗannan karnuka abun farauta, ko kuma waɗannan dabbobin kamar yadda ake riƙe karen farauta, haka nan kuka riƙe waɗannan dabbobin da karnukan gaba ɗaya kuna farauta da su. Tu'allimunahunna, kuna sanar da waɗannan dabbobin, mimma allamakumullah, na diga abinda Allah madaukakin sarki ya sanar da ku. Fakulu, ku ci, mimma amsakna, diga abinda waɗannan dabbobin suka kama muku, alaikum, akan ku suka kama muku ci. Wadhkuru smallahi, sa'annan kuwa ku ambaci sunan Allah, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allah, lalle Allah madaukakin sarki, sari'ul hisab, mai gaggawan hisabi. Wato bayan an saukar da wancan ayar ta hurrimat alaikum almaitatu wad-damu wa lahmul khinziri har zuwa ƙarshe, shine akwai wani wanda ake kiransa wato bawan Allah, na manta da sunansa, sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, yawa Adi ibn Hatim. Adi ibn Hatim da shi da Zaid ibn Muhalhal, su sun kasance sana'ar su yin farauta ne. To sai suka zo suka tarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam game da abin da yake mutuwa, tunda suna farauta ne, dabbobin da suke harbewa da kuma karnukan su abin da ke kamowa, to da yawa ba su riskan su da rai. Suka ce to yanzu waɗannan dabbobin Idan muka harbe dabba ta zo ta mutu ba mu yanka ba, ko karen mu ya je ya kama dabba ta ya kashe ta ba mu yanka ba, ba za mu ci naman ba kenan. An gane ko? Suna tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam a game da wa'annan mas'aloli na wa'annan dabbobin nasu. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam sai Allah madaukakin sarki ya saukar masa da wannan ayan game da hukuncin wa'annan da suke tambayan nan. Shine yas'alunaka, suna tambayarka, ma za uhilla lahum, menene aka halatta musu da wannan ɓangare na abubuwan farautar su. Qul, kashe musu, uhilla lakum at-tayyibatu, an halatta muku at-tayyibat, wato duk abin da yake mai tsarki wanda ba zai cutar da hankalin ɗan adam ba, ba zai cutar da ruhin ɗan adam ba, ba zai cutar da gangan jikin ɗan adam ba, to wannan ana kiransa at-tayyib, abu ne wanda yake mai tsarki. Kamar yadda kuma abu mai daɗi ma ana kiransa at-tayyib, abun da yake mai daɗi, ko ba haka ba? To abin da ɗan adam yake shi wanda yake mai daɗi, sa'an nan kuma halattacce, Allah subhanahu wa ta'ala bai da najisa a tare da shi, bai da wani nau'i na cutarwa. Allah madaukakin sarki ce uhilla lakum at-tayyibatu, an halatta muku innan gaba ɗaya, ba saboda ba su da iyaka, saboda yawan su ne ba za a iya ambato su ba, amma abin da aka haramta shine ɗan kalilan, to su ana iya ambato su, kamar yadda aka ambato hurrimat alaikum maitatu zuwa nan, abubuwa ne ɗan kaɗan, amma abubuwan da suke halal halal idan aka ce za a ambato kowanne ai ba zai yiwu ba. An gane ko? To shi yasa Allah ya dunkule ya ce uhilla lakum at-tayyibatu wa ma 'allamtum min al-jawarih. An gane ko? Wato malamai suka ce lallai sai an kaddara wani abu a nan sa'an nan ma'anar ayat. Wa ma 'allamtum min al-jawarihi, da kuma abin da wato karnukanku da kuka ilmantar da su, ko kuma dabbobin farautan da kuka ilmantar da su suka kamo muku. Dan idan baka kaddara abin da suka kamo din ba, zai zama na an halatta muku wato cin naman waɗannan dabbobin farautan ku da kuka ilmantar da su. Wato ya zama na kare ma idan ka ilmantar da shi kenan zaka iya cin naman. To shine ma'anar zai ba da. To da haka dole ka kaddara wa ma allamtum min aljawarihi nan abin da dabbobin ku na farauta suka kamo muku. Aljawari shine duk wata dabba wanda take iya kashe dabbobi, sauran dabbobi kaman shaho, kaman damisa, kaman zaki da sauransu, kaman kare. Kun ga wa'annan duk dabbobi ne waɗanda ake kama su a horar da su. Idan aka ba su horo na musamman zaka iya amfani da su ka rinka zuwa kana farauta. To wa'annan su ne aljawari. Me yasa aka kira su aljawari? Daga jurhu. Jurhu shine rauni. To duk wata dabban da take amfani da kumbanta ko kuma haƙoranta ta raunata wata dabba, to ana kiranta aljariha. An gane ko? Kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa am hasibal ladina ijtarahu sayyiati an naj'alahum kal ladina amanu, ko alladhina ijtarahu sayyiati, wa'anda suke raunata imanin su, suna raunata addinin su. Wai yanzu idan musulmi ya je ya sha giya, ya raunata musuluncinsa, ya ji musuluncinsa rauni ko bai ji masa rauni ba? Ya ji masa rauni. To shine al jurhu nan ya raunatawa. To duk wata dabba da take da irin wannan siffa, idan ka kamo ta sa'an nan ka ilmantar da ita, ka ba ta ilimi, to ya halatta ka riƙi wannan dabba. Amma in ba haka ba, mallakar ire-iren waɗannan dabbobi da Allah subhanahu wataala ya ayyana mana su ne kisa ne kamar kare. Haka nan kawai ka mallaki kare a gidanka ba tare da yana maka wani aiki na musamman ba wanda addinin musulunci ya yadda ba, zunubi ne, laifi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan ka ajiye kare a gidanka ba tare da wannan wani dalili na musamman wanda addini ya yarda shi ba, kullum idan kai sallah ko kai wani aiki na ibada, sai a ɗebo wani ɓangare na ladanka sai a madadin wannan ajiye karen da kai a gidanka. Har sai dai idan ya zama na wannan karen akwai wani dalili na musamman, yana maka gadi ne ko kana farauta da shi ko makamantansa. To wa'annan duk Allah idan akwai wannan dalilin, Allah madaukakin sarki ce wa ma allamtum min al-jawarihi, an halatta muku kuma mallakar ire-iren wa'annan dabbobi. Shi yasa wa'ansu malamai suka ce idan kare wanda yake da irin wannan tarbiyyar, wanda ka bashi irin wannan ilimi, kana da shi, ya halatta ka sayo shi, ya halatta kuma ka saida shi. Saboda shi wani kare ne na musamman. Duk yadda Allah subhanahu wataala ya tsawatar akan kare, amma idan aka ce karen da yake da ilimi yana da matsayi na musamman. Ilimi abu ne wanda yake da muhimmanci. Kare idan yana da ilimi yana da matsayi na musamman, zaka iya mallakarsa, zaka iya sayansa, zaka iya saida shi. Sa'annan kuma zai kawo maka naman daji, sa'an nan ba tare da kayanka ba, ba tare da komai ba, kana iya cin wannan nama. Kare fa kenan. To ina ga ɗan adam wanda dama Allah maɗaukakin sarki ya riga da ya karrama shi, sa'an nan kuma ya kasance yana da ilimi. Da haka dole ne ka girmama ɗan adam wanda Allah subhanahu wata'ala ya bashi ilimi. Ba wai saboda shi ba, saboda wannan ilimin Allah subhanahu wata'ala da kansa ya girmama shi. Ina wata an gane. Allah ya ce wa ma allamtum min aljawarih. To ire-iren waɗannan aljawarih ƙa'ida na ilmantar da su har kuma ka yi amfani da su, shine ya zama na ka tarbiyyantar da shi tarbiyya wanda idan kake tafi zai tafi. Kana shuna shi zuwa ga wata dabba, zai bi wannan dabba har sai inda ya ga bayan wannan dabba. Sa'an nan kuma inda zaka tuna shi ya fara gudu, sai ka dakatar da shi, ka dawo, zai dawo. Yana jin kayi ka bari, ya koma yana jin magana kamar ɗan adam. Sa'an nan kuma ya zama ne yana ka ilmantar da shi cewa idan ya je ya kamo wannan dabbar, inda zai gudu da wannan dabbar ya bi ta daga nan har zuba, in ya kamo ta ya kashe, sai dai ya jira ka sai ran da ka zo akan wannan dabbar, ba zai taɓa shi ba ko yana jin yunwa. Idan ko abin da zai iya kamowa ne ya ɗauko da baki, zai ɗauko ya kawo maka. Saboda su karnukan farauta suna da irin wannan wa'anda aka ilmantar da su, zai kamo da bakinsa ya riƙe ya kawo maka. Ku duba ku ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kare idan ya lallage a cikin ƙwarya ko kwano sai an wanke su nawa? So bakwai. Amma wannan dabbar da kare wanda yake mai ilimi ya kace ya kawo maka, ba maganan wankewa. Kana iya daga nan kawai ka feɗe ka gasa abunka, ba maganan najasa, ba maganan haramci. Saboda me? Wannan ilimin ya ɗauke wannan najasar da sauran waɗansu abubuwa da yawa. An gane ko? To amma idan kare ya zama da zaka tuna shi je ya kama, idan yin yiwa kawai shi wannan dabba, a wannan ya kamo wa kansa ne, bai gama samun tarbiyyan da za a baki wannan hurumin ba. Wa ma allamtum min aljawari mukallibina, yanayin ku ko in kuna cikin halin waɗanda suka riki kare abun farauta, sana'a abun sana'ar ku kenan. Tu'allimunahunna, kuna sanar da waɗannan karnukan, mimma allamakumullah, na diga abin da Allah madaukakin sarki ya sanar da ku. Wato ku tarbiyyantar da su tarbiyya ta addinin musulunci yadda Allah madaukakin sarki ya tsara musulmi ya gudanar da rayuwarsa, musamman ta fuskar farauta. To a yi wannan lokacin fakulu, ku ci mimma amsakna alaikum, duk abin da waɗannan dabbobi masu farauta suka kama muku, ba kare kaɗai ba, akwai masu tarbiyyantar da shaho, an san shaho ko? Amma idan aka tarbiyyantar da shi sai ya koma yana biyayya ga ɗan adam, saboda Allah subhanahu wataala ya ba ɗan adam hikima da dabara da ilimi yadda zai iya mallakan dabbobin duniyan nan gaba ɗayansu. Zaka ga wani ya mallaki maciji, macijin nan yana masa ɗa'a yana masa biyayya. Wani ya mallaki zaki, zaki yana masa ɗa'a yana masa biyayya. To hatta dabban da take shawaki a sama, zaka ga ya mallaki wannan dabban, za ta iya tashi ta yi shawaki ta tafi inda ta ga dama, amma shi ɗin yana iya dawowa da ita, saboda Allah ya ba shi wannan hikima. An gane ko? In ba ɗan adam ba, wanne ne cikin halittun nan yake iya sarrafa halittu haka? Fakulu mimma amsakna alaikum wadhkuru ismallahi alayhi. Sa'annan sai ku ambaci sunan Allah akai. Wato abin da ake nufi abubuwa ne guda biyu. A yayin da dabban farautan ka ta kamo wata dabba, sai ka zo ka riski wannan dabban da rai, to ba za ka ci namar wannan dabban ba sai ka yanka. Tun da ka riske ta da rai, ka'ida ita ce. Amma idan kafin ka zo ne ka tarar da wannan karen ya kashe wannan dabban, shikenan. Haka nan idan harbi kake yi da kibiya ko makamantansu, ka ga dabba, ka yi bismillah ka harbe ta, ta je ta faɗi ta mutu, to shikenan nan ma wannan abun ya halatta a gare ka ci wannan nama. Amma idan yau ka aika karenka akan wata dabba, ko da ka je sai ka tarar da wannan karen da wani kare na daban kuma suna tsaye akan wannan dabba, wanne ne ya kashe wannan dabban cikin su baka sani ba. An gane ko? To wannan an ce ba za ka ci namar ba, saboda ta iya yiwa wancan karen ne ya kashe. Wancan karen kuma bisa ga dukkan alamu ba aiko shi aka yi ba, ya fito da farautar kansa ne. Inda aiko shi aka yi shi ma shikenan, wanda ya aiko karen shi ma ya zo, to sai ku raba wannan nama. Eh, tun daga karnuka guda biyu duk aiko su aka yi ta fuskoki daban-daban, amma kuma sun iya kashe wannan dabba. Baka san dai wane ne ya kashe ba, amma duk aiko su aka yi, shikenan sai ku raba wannan nama. To shine Allah subhanahu wataala ce wadhkuru ismallahi alayhi.
Sa'annan kuma ko da ma naman da kuka yanka da kanku, ko wani ya yanka, ko karen ya kamo, ko wata dabba ta kamo, amma dai idan za ku ci ku ambaci sunan Allah. Ku ambaci sunan Allah. Akwai wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam, dama ka'ida idan aka zo aka ajiye abinci, ba wani wanda zai fara sa hannu a cikin wannan abinci sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa hannu. Don kun ga Allah madaukakin sarki ce, laisa alaikum junahun an ta'kulu jami'an aw ashtata. Ko ku hada abincin gaba ɗaya akan mazubi guda ɗaya shikenan kowa ya sa hannu, ko kuma kowa ya sa cokali, ko kuma a'a ku ɗiba kowa ya ci a plate. Allah ce duk wannan an ba ku dama ku yi shi abinci ta yadda kuka ga ya fi muku daɗi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda wato khudu na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaskantar da kai a matsayinsa, yakan zauna da sahabbai akan tire guda ɗaya a cikin abinci. To ba wanda zai fara sa hannu sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa hannu. To wata rana suna zaune kawai an ajiye abinci, sai ga wata yarinya ta nufato wannan abincin tana sauri za ta zo ta sa hannu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kame hannu. Ana cikin haka sai ga wani ma balarabin ƙauye shi ma ya zo yana ƙoƙarin, bai san ƙa'ida ba nasu ba, kawai shi ya zo ga abinci zai sa hannu, Annabi ya kame hannunsa. Annabi ce kun ga shedan ne kullum idan aka ajiye abinci yana ƙoƙarin ya halatta wa kansa wannan abinci. Ya zai halatta wa kansa wannan abinci? Duk abincin da aka zo shi ba a ambaci sunan Allah ba, to za a ci tare da shedan. To yana ƙoƙarin ya sa wa'annan su fara cin wannan abincin tun ba a ambaci sunan Allah ba, zai ya halatta wa kansa wannan abincin. Yace yanzu da nake riƙe da hannayen wa'annan mutane guda biyu akwai hannun shedan a ciki. Da haka idan aka ajiye abinci ka yi ƙoƙari ka ambaci sunan Allah kafin ka fara cin wannan abinci. Ya zo a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya shigo gidansa bai yi sallama ba, bai yi addu'ar shiga gida ba, shaiɗan zai kira ƴan uwansa ya ce ku zo ku zo ku zo mun samu wurin kwana. Ya shigo da dare, to wannan daren zai kwana da shaidanu a cikin gidansa. Bai ambaci sunan Allah ba. An gane ko? Amma da zarar ya ambaci sunan Allah, shaiɗan ya ce kai mu tafi mu nemi wani gidan, wannan gidan ba wurin kwanan mu ba. To haka nan idan mutum ya zo ya ajiye abinci a kan teburi zai fara shi bai ambaci sunan Allah ba, to sai shaiɗan ya ce yawwa mun samu abinci. A wannan lokacin za ka ci abinci da shaiɗan har daga farko har ka gama, in ba dai Allah ya tunatar da kai ka ambaci sunan Allah. An gane ko? Idan ko mutum ya zo zai fara cin abinci sai ya yi bismillah, to shaiɗan zai ce wa ƴan uwansa kun ga mu bar wannan gurin, ba wurin samun abincin mu ba ne, sai dai mu kwana da yunwa a gidan nan, ya riga da ya haramta mana abinci. Wato wannan bismillah kariya ce ta musamman daga gidanka da abincinka da duk wani abin da za ka yi amfani da shi, shaiɗan bai isa ya taɓa ba. Wani daga cikin sahabbai ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mukan ci abinci amma mu ci ba ma koshiya, ba ma koshi. Annabi ya ce hala dai kuna ba ku haɗuwa ku ci abinci, sa'annan kuma ba ku ambata sunan Allah. Yace idan kuka zo cin abincin ku haɗa abinci gaba ɗaya sai ku ci, sa'annan kuma ku ambaci sunan Allah, za ku ga abinci ɗan kaɗan kalilan ya wadace ku. An gane ko? Wato yanzu idan mutane aka zauna za a ci abinci, inda za a zuba abinci mudu ɗaya mutane 10 su ƙoshi, to wannan mudu ɗayan idan aka rarraba kowa ya ɗiba kowa ya ɗiba, daga ƙarshe sai ka ga mudu 10 nan bai mutane 5 ko 6 ko 7 ne za su ƙoshi a wannan. Allah yakan yawaita albarkan abinci yanayin yadda mutane suke yawan mutane akan wannan abinci. Allah subhanahu wataala ya samu gani. To wannan duk dai yana daga cikin fakulu mimma amsakna alaikum wadhkuru ismallahi alaihi wattaqullah. Sa'annan kuma ku ji tsoron Allah a cikin dukkan al'amuranku. Inna Allah lalle Allah madaukakin sarki sari'ul hisabi, mai gaggawan hisabi yake. Za mu dasa aya ana abin da muka faɗa ne da Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Akwai mai tambaya?
Ina matsayin raƙumi?
Masha Allah, mun manta ba mu ambaci hukunce yanayin yadda ake yanka. Hukunce hukuncin yanka muka ambata. Shi raƙumi ga ƙa'ida wato soke baikonsa ake yi ba yanka ba, amma idan aka kwantar da shi aka yanka za a ci nama. Ita kuma sa da tumaki da awaki yanka su ake yi, amma idan sa ma aka soke baikonta kamar yadda ake ma raƙumi, ita ma za a ci nama. Amma akuya ko tinkiya idan aka soke baiko ba za a ci nama ba, to yanka kawai ake yi. Ina fata an gane.
Yawa, su wannan soke baikon nan kamar na raƙumi shine matsayin yanka. Soke baikon nan shine matsayin yanka. Ita kuma sa kwantarwa za a yi, ita sa dai ta ɗauki dukkan ɓangarori biyu, ana iya a kwantar a yanka, ana iya kuma a soke baiko. Duk abin da aka yi yayi. To, wato annahru ake kiransa. Akwai wani gu inda ake sa wuƙa kawai sai a soke. To wannan shine wai ake cewa an soke baikonsa. To shikenan, wannan gurin shine da azara an soke to raƙuma za ta mutu. Za ka ga jini ma na kurarowa na take. To daga nan kuma za ta faɗi ta mutu. To haka nan ake wa raƙuma. To Allah subhanahu wataala ya datar da mu. To sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصرهم نصرا عزيزا يا قوي يا عزيز يا متين. اللهم أهلك الكفرة والملحدين. اللهم اجعل الهزيمة والخسارة على كفار بني إسرائيل وأعوانهم يا جبار يا قهار يا منتقم. اللهم انتقم عليهم يا رب العالمين. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك يا رب العالمين. اللهم انصر المسلمين نصرا عزيزا يا قوي يا عزيز يا متين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.